أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wani takaitaccen bidiyo ne muka ci karo da shi na wani daga cikin manema labarai ya ci karo da wasu daga cikin yara, wala Allah irin yaran da suka yi gudun hijira daga yankin Katsina da sauran sassa na Najeriya sakamakon hare-haren 'yan ta'adda. Abin takaici, yaran za ku gansu a mawuyacin hali, suna faɗin wato halin da suke ciki da dalilin da ya sa aka gansu a wannan guri. Sun zo ba uwa ba uba ba gida, suna kwana a kan titi. Yara dai ƙanana tsakanin shekaru 9 zuwa shekaru 13 haka, ba sa wuce wannan taƙi ɗin. To sai dai gabanin haka akwai tsokaci game da batun maganganun mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima, wanda na yi bayani ɗazu akan abin da ya ambata na cewa a sami shugaban majalisar dattawa daga kudancin Najeriya Kirista na gari ya fi a ce an sami musulmi wanda yake nagartacce. Na yi magana akan maganar da shi Kashim Shettima ya yi, wasu suna ta maganganu akan cewa bai kyauta ba, musamman waɗanda suke ta maganganu ɗin da waɗanda suke goyon bayana ne ko da yaushe idan na yi magana. To kun san da ke ta gaskiya dama ana bin mu ne domin ta. To in aka ga mun saɓa ko da an samu ijtihadi muka yi muka kuskure, to za a gaya mana gaskiya kuma za mu ɗauka. To magana ta gaskiya, ni abin da na sa ne waccan magana game da shi Kashim Shettima, na ce ban ga laifinsa ba, saboda ni ina da mahanga sosai. Mu ne muka tallata Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takararsa a Okowa, inda muka ce, muka ta bayani tun a wancan lokacin cewa a siyasance babu wani dalili da zai sa wato a ɗauko tsarin Muslim Muslim a irin wannan lokacin a ce za a rusa takarar wato wani daga cikin nagartattun 'yan takara saboda kawai mataimakinsa ba musulmi ba ne. Mu muka da magana saboda mun yi bayani mu a namu nazarin da bayanai da suka zo mana tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Tinubu, nagartar Alhaji Atiku Abubakar ta ɗaga ta ɗara Tinubu. In har Muslim Muslim za a yi dan nagartar musulunci ce za ta sa a yi mutum, to za a yi Atiku, ba za a yi Tinubu ba. Saboda aka ce ga musulmai guda biyu, to za a duba wanda ya fi kusa da yi wa addini wata hidima, wanda kuma mun faɗi alkhairan Alhaji Atiku Abubakar inda muka kawo muku sirikinsa ya kuma yi magana. Kuma ɗaya daga cikin manyan malaman addini, Dr. Jamilu Sadis, ya ce ya gina masallatai sun kai sama da 500, ce wallahi akwai abin da ba zai faɗi ba. To kaga tun a wancan lokaci muka ankarar da mutane wato akwai yaudara ta 'yan siyasa a cikin tsarin Muslim Muslim, shine lissafi ne na in sun yi za su ci zaɓe kawai, suna so su farauci tunanin mutane su zaɓe su. Ta lokacin muka faɗa ba damuwar su talaka ba, ba damuwar su halin da Najeriya take ciki ba, ba kuma damuwar su shi kansa musulunci ba, damuwar su su zama shugabanni. Inda a ce lissafin Tinubu ya bashi da shi da jam'iyyarsa ta APC ta ba su cewa ai Christian Christian ticket shine zai ba da dama, wato jam'iyyar APC ta yi wannan calculating din, to ba ta taɓa harar wani dan shi musulmi ba ne. Amma yanda suka yi calculating suka cewa a fa wato predicting ɗinsu, matuƙar aka sami shugaba musulmi, mataimaki musulmi a yanayin da ake ciki yanzu a siyasa, sun yi lissafi tsakanin 'yan takarkarin guda biyu, to za su iya amfani da wannan damar wajen su ci zaɓe. To saboda haka wannan tsarin Muslim Muslim kawai sun yi dabaru ne nasu na 'yan siyasa, saboda lissafin su ya ba su cewa ta haka za su ci mulki kuma buƙatar su ta biya. A wai hakikanin zallar kishin musulunci ne yasa APC ta tsaida da waɗannan 'yan takara. Inda suna da lissafin in sun yi ba za su kai nasara ba, za su tsaida da Tinubu da Kashim Shettima. Duk yanda za su yi sun nemo mataimaki wanda yake ba musulmi ba. To shi yasa a wancan lokacin muka taya mutane bayanin ɓarnar da ke cikin a siyasance ma a ɗauko wai dan wani ɗan takara duk nagartarsa da musuluncinsa, dan mataimakinsa ba musulmi ba ne ba, a riƙa sukarsa, a riƙa ma cewa ainihin a zo a yi musulunci, a yi tsarin Muslim Muslim. Wannan zai buɗe ɓanna da yawa, kuma wannan kaɗan ne daga ciki. Gashi nan mutane sun gani, shi wanda su waɗanda suka tallata Muslim Muslim ɗin, gashi yanzu da kansa yake bayani. Kuma na ce ni ban ga laifinsa ba, saboda shi dama ai lissafinsa can ba wai addinin musuluncin suke tallatawa ba, a'a, jam'iyyarsa ta APC suke nufi. Duk bayanin da za su yi a Muslim Muslim, a suna nufin nasarar jam'iyyarsu, ba wai suna nufin nasarar musulunci ba. To yanda lissafin su ya ba su haka sai suka yi nasara. To yanzu tunda buƙatar su ta biya, dole za su fito da manufar me suke nufi a baya, domin kada Kiristocin Najeriya su munanta musu zato, saboda suna ganin wataƙila siyasa za ta iya juyawa, wata ran za su iya buƙatar Kiristocin. Sannan yanzu ma ta yiwu kasuwar buƙata ce ta taso, irin wacce ta taso lokacin da suke so su ci zaɓe, suka yi amfani da tsarin Muslim Muslim.
To yanzu kuma a lissafin su sai suka ga cewa wannan shugabanci na majalisar dattawa, maslaharsu a siyasa shine su ba wanda ba musulmi ba. Wataƙila wannan yana daga dalilan da suka sa yayi wannan maganar, wacce za ta iya zama shimfiɗa ga mutane, ko da an ga sun tsaida wanda ba musulmi ba, mutane an rage masa kaifin suka. To wannan ya ƙara fito muku da a fili abin da muke nufi tun lokacin da muke ta cewa ayi Atiku, ayi Atiku. Ba wai muna sukar musuluncin ba ne, a'a, muna nufin lissafin siyasa yana da tsare-tsare kala-kala. Idan lissafin siyasa ya kai ga ɗan takara sai ya fito ya yi kalmar shahada ne a filin daga a wajen kamfen zai yi. Ku duba abin da Barack Obama ya riƙa yi a kamfen, har ayoyi ya riƙa jan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan bayan da za ka ce masoyin musulunci ne ko kuma a siyasa ce ta zo da haka. Haka lissafin siyasar ya ba da Amerika a wannan lokacin, musulmai akwai rawar ganin da za su taka a siyasance da ƙuri'unsu, sai aka yi amfani da wannan damar, aka yi amfani da su kuma aka ci mulki. To wannan shine abin da muka ta nuna mutane tun a baya, amma ba a gane ba. To kaga ba dalilin da zai sa yanzu kuma Kashim Shettima dan yawan magana mu ga laifinsa. Ba shi da laifi, saboda siyasarsa ce, lissafin su kenan. Ya rage namu mu idan nan gaba zaɓe ya zo mu riƙa kula da abin da yake shine daidai. Idan malamai sun ba mu shawarwari, mu ɗauki abin da ya fi kusa, kada mu ruɗu da wani suna, wata yaudara da za a zo da ita. Wallahi duk musulmi ba zai so a ce ga wani ɗan takara musulmi ya tsallake shi tafi kan wanda ba musulmi ba. To amma idan lissafin siyasa ya ba da akasin haka, in dai maslaha ake so, to wannan jam'iyyar ta karkata zuwa ga wancan, to fa dole mu duba wannan maslahar. Matuƙar wanda aka tsaida a saman musulmi ne mai nagarta a wajenmu, babu ruwanmu da cewa mataimaki ba musulmi ba ne ba, ba ruwanmu, domin shi kusan mataimaki kamar babu ne. Duk wani me ake cewa linzami da dukkan wani iko da faɗa a ji na shugabanci a hannun shugaban ƙasa yake. Sai dai lissafin cewa idan shugaban ƙasa ya mutu, wataƙila mataimaki ya zama shugaban ƙasa, wannan kuma wani abu ne da hannun Allah yake. A taƙaice wannan shine abin da muke nufi, kuma insha Allahu ta'ala hakan ya isa zama darasi ga mutanen mu, su daina bari a zo a yaudare su a siyasance, su fi karkata zuwa da ainihin wato zuwa ga nagartar ɗan takarar da aka tsaida musu, amma a fake da sunan musulunci. Ko da ku a ce duka 'yan takarar musulmai ne, kuma gashi a waccan jam'iyyar nashi ɗan takarar na waccan jam'iyyar ya ɗara wannan kula da musuluncin, kawai saboda mataimakinsa a yi wannan tare da shi shugaban da mataimakin ba su kai nagartar wancan ba a addinance. To saboda haka wannan magana ta Kashim Shettima ta isa ta zama darasi. Ban ya kyauta a ce a can na faɗi da bayani na wannan bayanin, amma dai na taƙaice abin ne saboda yanayin uzuri, amma yanzu na fito muku da hakikanin dalilan da suka sa ne waccan maganar. Alhamdulillah, na gode. To yanzu kuma ba ta ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da bidiyon waɗancan yara waɗanda aka gani a jihar Kano suna gararan ba. La haula wala quwwata illa billah.
Masu kallo, wasu yara ne yanzu na ci karo da su ƙarfe 11 da kusan rabi kenan a wani waje a gaban wani shago a nan Zoo Road kusa da SKY Plaza. So ga su nan dai, na ci karo da su kuma da alamun a nan za su kwana. Na fara tambayar su shin me yasa za su kwana a nan, sai shine suke ba da amsa cewar ba su da wajen kwana. To bari ku ji dai daga ɗaya daga wasu daga ciki me za su ce. Kai, ko za ka iya bayyana mana sunanka? Me sunanka? Aliyu. Kai ɗan jihar Kano ne? Ɗan ina ne? Katsina. A wani ƙaramar hukuma? Batsari. Karatu ka zo yi nan ko kuma me ka zo yi? Ba mahaifinka ba shi da rai? Mahaifiyarka fa? Ita ba ta da rai? To Allah ji kansu da gafara. Kai kuma ko za ka iya bayyana mana sunanka?
Sunana Sani.
Sani, a kai dan wace karamar hukuma ne?
Wudil.
Wudil. Shin karatu kake a nan cikin garin Kano ko bara?
A ba karatu nake yi ba.
Me kake yi?
Bara.
Bara kake yi?
Eh.
To a barar da kake yi yanzu misali, me kake kana samun nawa a rana ɗaya?
Tabbin samu 300, 400.
300, 400. Me kake da su in ka samu?
Ni zuwa nake da ranar samu abinci in ci, in kai rinka kaiwa, kuma ana ɗan tara min tafi in je in kai gida.
Ina mahaifanka?
Ni ba ni da baba.
Mahaifinka ya rasu kai ma. Mahaifiyarka fa?
Tana nan, ta yi aure, amma ba kusa da mu take ba.
To kai fa, za ka iya bayyana mana sunanka? Daga ina?
Daga Jigawa.
Karatu ya kaka cikin garin Kano ko kuwa wani abu bara?
A bara ce ta kawo ni.
Baka karatu, baka kawai bara kake a nan cikin gari?
Eh.
To ina kake kwana?
Nan nake kwana.
A nan kake kwana. Ina mahaifanka?
Ni mahaifina yana nan raye, amma mahaifiyata ta rasu.
Mahaifiyarka ta rasu. To shi mahaifinka ya san kana nan, ya san kana nan kuma baka da wajen kwana?
Eh.
Ya san kana nan? Shin kana koma gida ka gan shi ko yana zuwa ya ganka?
A ni nake koma gida.
Kai fa?
Sunana Nura.
Ɗan ina ne?
Katsina.
Katsina? Katsina a wace ƙaramar hukuma?
Malumfashi.
Karatu ya kawo ka cikin garin Kano ko bara?
Bara.
Bara. Mahaifanka sun san kana nan? Ba su san kana nan ba? Wa ya zo da kai?
Ni na kawo kai.
Kai ka kan kanka? To a ina kake kwana? A nan? To Allah ya kiyaye. Kai fa?
Ni a Zaria nake.
A Zaria kake? Karatu ya kawo garin Kano ko kuwa?
Ba karatu ya kawo ni ba, bara ta kawo.
Bara ta kawo ka. So iyayenka sun san kana nan? Ba san kana nan ba? To kun gansu dai. Babanka ya rasu, mahaifiyarka fa? Tana raye? Ta san kana nan?
A'a, ba ta sani.
To kun gansu dai, ga su nan dai, kuma da alamu dai a nan za su kwana. Kun gansu? Wanda dukansu dai ga su nan, akwai yara ƙanana kuma a bakin shago ne. Kun ga wasu ma har sun yi bacci. Kuma in kuna kallo kun ga titi. Kun ga nan kan titin da zai kai ku a Court Road ne. Nan kuma in kuka kalla hanyar da za ta kai ku Shoprite ne. Nan kuma in kuka kalla ga can bakin gada ne. Nan in kuka kalla kuma SKY ne. So gashi nan dai kamar yadda nake nuna muku, kun ga inda yaran suke kwana, kuma kullum a nan suke kwana. Gashi wasu ma daga cikinsu sun yi bacci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Ba shakka wannan abin tausayi ne a ce rayuwar ɗan adam ta koma haka. Yanzu irin waɗannan yaran, tsakani da Allah, idan suka girma a wannan yanayin, ba gida, ba su ba wani dangi, kawai haka suke yawo a titi. Kamar wancan da ya ambaci ba uwa ba uba, bai ma san ina iyayensa suke, misali sun mutu. Da wanda ya gudu sun gudu, su ma ba su haɗu ba, san ina suke ba. Da wanda iyayen uban yana nan amma bai ma damu da rayuwarsa ba, sai dai shi ya je inda yake da bai ma san me yake ba. Duk irin waɗannan yaran in suka girma, me ba za su zama a ƙasa ba? Komai za su iya zama. Don ba su san wani daɗi na rayuwa ba, su fuskanci wani gata ba, komai za su iya aikata. Da haka muna kira ga hukuma ga idan ta ga yara irin waɗannan, yana da kyau ta kama su ta musu tambayoyi makamantan waɗanda wannan bawan Allah ya musu. Waɗanda aka ga suna da iyaye a sada su da iyayensu, waɗanda ba su da iyaye hukuma ta kai su gidajen marayu da ake kula da su, a ba su kulawa. Bai kamata a ce ɗan adam rayuwarsa ta zama haka ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin darussa da za mu iya ɗauka game da hatsarin da ke tattare da yaƙi. Da haka mu daina fatan yaƙi ya zo, mu ta roƙon Allah ba mu zaman lafiya. Kun ga yadda yaƙi yaro ƙarami ma bai tsira ba, rayuwarsa ta zama cikin garari irin wannan, to ya kuma babba. To saboda haka mu yi ta addu'a Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya, ya magance mana matsalolin mu gaba ɗaya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.